Autan Mahalba na garin Katsina, ga mu kuma a wannan gari da muka muku sanarwar cewa za mu yi wannan wasa ko gidan Salami Jajaye. To gashi Allah ya kawo mu. Sarki, mune maka barka da shigowa.
Malam Jamilu ɗan autan maharba, ina ansa.
Sarki, a gurguje saboda lokaci, za mu so ka ɗan ƙara yin kira ko da kai tsaye ne kuma cikin 'yan mintuttuka akan abin da ya shafi sulhu da aka yi, wanda an san cewa sulhun nan kusan Kano ita ce uwa na ba da mama, ko a ce cibiya. Lawan ya ce wai ko iya wannan aikin kaɗai marigayi Ado Bayero ya yi da shi da marigayi Sheikh Mamman Nasiru Kabara da Kwankwaso, ko wannan aikin kaɗai suka da sulhun mafarauta, Allah na iya gafarta musu. Kuma daga baya, sarki, kun jaddada sulhun nan da kudo su dan Asaban Dodo da sauran manya waɗanda dai wasu sun fake, wasu kuma suna nan. Menene kiran ka ga wannan sulhu da aka yi a cikin ƙasar nan tamu Najeriya na faɗan farauta?
To, farko dai za mu yi wa Allah godiya, mu kuma yi wa, kamar yadda ka faɗa, mai martaba sarkin Kano a Ado Bayero godiya, Allah ya masa rahama, da Kura da Asabe, Allah ya gafarta masa, da Sani Gwani na Kura, da Allah ya jaddada rahama a gare su, da Lifidin Kano da Asabe Dogari bawan sarki. Wayannan bayan Allah suna da yawa, in mun ce za mu jero kowa da kowa ba zai yiwu ba, amma kaɗan daga ciki dai wayanda za mu iya ambata. Wayannan bayan Allah sun yi ƙoƙari tsakaninsu da Allah, kuma alhamdulillah Allah ya taimake su. Wannan al'amari shi aka ce sulhu, an ya salaha bainahuma sulha, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, an ya salaha bainahuma sulha wa sulhul khair. To shi sulhuwar alheri ne, kuma Allah ya kawo mana shi, muna kuma godiya. Allah ƙara annabi wasila da farila da shafa'a fil jannati. Allah ya sa mu gama wannan harkoki namu lafiya.
Sarki, akwai masoyanka na faɗin duniya wanda kusan in ce mu da aka sani kusa da kai, kullum muna shan wayoyi, wasu mu gaya maka, wasu ba mu gaya ma, kuma kullum muna samun text daga mutane, wani a WhatsApp, wani a SMS. Daga ciki kusan waɗanda suka zo ma a rai, akwai wani babban masoyinmu, masoyinka da yake a ƙasar Germany, yana wannan ƙwarai masoyi ne, kuma kamar da na gaya maka akwai alkhairai tsakaninmu da shi sosai. Akwai kuma wanda na baka ko gaisa yanzu a Kwatano, shi kuma shi ma mazaunin Kwatano ne, amma ɗan ƙasar Nijar ne. Akwai wani kuma daga Cote d'Ivoire, shi kuma Idris. To sarki, me zaka ce ga waɗannan masoya da suke zagaye da duniya suke ta soyayya ta gashi wasu duk ba su taɓa ganin ka ba, kawai program ɗinka suke ji?
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah mu sai godiya. Da abin da muka samu ba dabaran mu ba ne, ba hikiman mu bace, ba wayan mu ba ne, ba iyawan mu bace, iyawar Allah ne. Mu kulle yaushe duk sanda muka samu masoyi, to muna farin ciki da shi, muna kuma jin daɗi, muna kuma godiya ga Allah. Shi ma kuma muna yi masa godiya, domin ba abin da mutum zai maka a duniya sama ya nuna ƙaunarka. To mun gode da ƙaunar da al'umma suke mana, da na Cote d'Ivoire, da na Germany, da kuma na Kwatano, da kuma sauran dukkanin yan uwa masoya a duk inda suke. Ina yi wa kowa da kowa fatan alheri.
To sarki, muna godiya. Baba, muna maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, ina amsa.
Baba, muna so ka ɗan ƙara yin kira ga ainihin sauran mafarauta masu sauran ƙarfi ga jiki game da abin da ya shafi zaman lafiya da kuka assasa.
To sarkin dawa ɗan kuli baban dudu, uban Balaraba mai sauro, ya dukan maza na kawai ali.
Allah ya ƙara biyan.
Sauran mafarauta masu sauran ƙarfi ga jiki game da abin da ya shafi zaman lafiya da kuka assasa.
To sarkin dawa ɗan kuli baban dudu, uban Balaraba mai sauro, ya dukan maza na kawai ali.
Allah ya ƙara biyan buƙata. Allah ya ƙara biyan buƙata.
To baba, ashe akwai yadda ake a motsa gari ban sani ba. Ta da yake wanda ya motsa kan babana ne shikenan, kamar ni ne na motsa ka. Sarki, wani kira za a ƙara yi game da zaman lafiya da aka assasa?
Ai ni abin da nake kira ga mafarauta, ai zaman lafiya shi ya kawo komai.
Wannan gaskiya ne.
Kamar yadda Umar da Kala ya faɗa. Allah ka ji kan mai martaba Ado Bayero.
Amin saboda Allah.
Allah ya gafarta mai, Allah ya shafa ƙasa a gobe shi.
Amin saboda Allah.
Shi ya ce a zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Aka kuma zauna lafiya, Kwankwaso ya sa hannu.
Wannan gaskiya ne.
Wani mafarauci a Kano, inuwarsu yake ci. Ai zaman lafiya ya yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ne. Mai martaba Ado Bayero ce a zauna lafiya, mai martaba Shehu Idrisu, Allah ya gafarta masa.
Amin saboda Annabi.
Ya ce shi ma ina son Zazzau ta zauna lafiya. Tun daga ran nan ko muke zaune lafiya a Zazzau. Dan Kanan ita ta haifi Zazzau din, in dai mafarauci ne ko a ina yake.
Gaskiya ne.
To saboda haka Allah ya ji kan Bature Mayan Sani.
Amin saboda Annabi.
Allah yan na gaga hingen binni.
Amin saboda
Na gaga hingen binni ɗaya saba dogari.
Amin saboda Annabi.
Libidi uban Tijjani.
Amin saboda Annabi.
Ya ban mu da Tijjanin.
Na'am.
Allah ya gafarta mana.
Ta amin.
A kan nan sai dai abu abin da Tijjani ma ya yi abin da bayan bace ba.
Na'am.
San a zauna lafiya a Kano.
To baba, muna ganin kamar gashi ƙarhi ya taho karewa, ya batun farauta ana tabawa ko ana fara an ba mu na ba?
Ƙarfi za bai kare ba, in kuma za mu miƙe nan mu miƙe. Za mu miƙe da kai mu miƙe.
Baba, gani muke kamar aka hawo tsauni yanzu na da haka, gani muke kamar aka hawo tsauni nan ya ka saukowa baba.
Gurin da ba ƙasa ake gaddama kokowa.
Baba, ana cewa wai bari murnar waɗuwarta, wata ran ta faɗi ka dafa, wata ran ta faɗi ka waɗa, an taɓa dafe ma gada ka kwa?
Eh to, ni dai a gabana ko mai kankanta yaro ibe ba a taɓa kama ikama ma a gabana kai kana da ƙarfin ka ƙwace mai ƙarya kake. Saboda haka na samu dama, Allah ya bani dama, ni ba na danna haƙƙin bawansa.
Gaskiya ne.
Farautar nan yanzu, a yanzu siyasa ake ba farauta ake ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Siyasa ake ba farauta ake ba. Kuma siyasa neman arziki ne, wanda ba san arzikin ba ne suke faɗa suke kai junansu. Abin da ko? To saboda haka wannan taro na jika ta ne, ba abin da zan ce.
A'a baba, ka ce man kasa ka aka kenan. Ashe shi yasa na kai kwanciyar kasaita baba. Lalle da gwiwanka suke yin sanyi baba. To yanzu tsaya baba, kada a ce ni yanzu kasa wannan da aka yi ma yarinya, kasa wannan da aka yi ma wannan tsalele amarya ta sa ka ta hana ka bani maganin karewa ba. Ga ni ga baba na Sarki Umar na kala, kuma ni ne ga daga kwata babu jikina. Reza ta shiga, kwalba ta shiga. To yau tun da gani ga sarkin da ya kamata dai a ce tsakanin da Allah kamata a ce hakan nan ta zama linki biyu. Yawa. To muna fata alheri, muna fata Allah ya sa a koma gida lafiya.
Ubangiji Allah ya tayi taro lafiya.
Amin saboda Annabi. Amin.
Ba ni da aminin da ya fi Zala mai jajaye a Zazzau.
Gaskiya ne.
Shekarar faɗan tatsi ne. Na tahi ranar Litinin, gari ya waye mun Talata. Laraba, Juma'a aka tayi da faɗan tatsi ne ina Ibadan.
Na'am.
Har aka yi aka ƙare ina can.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai da ne wata 2. Na dawo aka ce Sale ya zo gidana, ina ce aminin shi ne ni. Na ja kare na talaka. Lokacin siyasar Malam Aminu Kano na ɗauki talaka. Ai da Asaban Dodo na bakaran kowa ya sani a Zazzau.
Allah sarki. Na'am.
Da talakan na zo gidan Sale mai jajaye, sai da na kwan 7 a gidan shi.
Kayya.
A wadata ban da aminin da ya fi shi.
To muna fata wannan amintaka Allah ya dorar da ita har gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To
ai ko mutuwa muka yi. Ai Allah ma ya ɗora.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu rabon Sale da Zazzau din.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Yanzu Sale ina Katsina ne.
Gaskiya ne.
Ai tun daga alitin ku a Zazzau. Ai an gama komai ni.
To shikenan, to muna
Alhamdulillah. Kana magana da ni, sunana Alhaji Mumtari Baban Jaka.
Alhaji Muntari Baban Jaka, gashi muna ta jin sunanka, amma yau gashi Allah ya sa mun yi ƙwallon kura. To muna maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka. Yau gashi ka zama amaryar shafin mu sabuwa fil. Muna da jin sunanka, amma yau gashi Allah ya haɗa mu. Wace alaƙa ke tsakaninka da ɗan Asaban Dodo?
To, ɗan Asaban Dodo, alaƙan da ke tsakanina da shi a gaskiya a duniya, daga uban da ya haife ni da ubana da uwata, to na ukunsu shine ɗan Asaban Dodo. Kuma ni uba ne a wurina, domin wannan harkar ta farauta kaf ɗinta a duniya shi ya koya mini.
Babban magana.
Kuma duk inda kai sa ƙafa, in dai ka ga ɗan Asaban Dodo, to za ga mun ta bayan shi.
To yanzu mun tare a maganan sulhu, an sani su ɗan Asaban Dodo sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda muna fata Allah ya auna musu wannan abin a cikin ayyukansu na lada ya sa suna aljanna. Ya aka ban maku wannan gado, yana nan kun riƙe hannu bibi ko kuwa abin yake?
Ai wannan gadon Ai idan ka ga mun bar shi, sai dai rai ne ya hale shi, saboda lokacin da aka hassasa shi muna da wayanmu da ƙarfinmu da hankalinmu aka haddasa shi, a gabanmu aka haddasa shi.
Na'am.
To kuma abin da aka haddasa a gabanka na alheri, in dai kai dan arziki ne, ai ba za ka kori wannan abun ba.
Ga shi Sarki Umar Naƙala ya kawo aya wadda take magana kan abin da ya shafi sulhu. Wani kira gare ka ga sauran mutane duka bangarori wanda ba su anshi wannan sulhu ba, koko suke dan jin har yanzu da sauran wani abu a cikin zukatansu?
Ito wannan masu maganan ba su yarda da sulhu ba, mu a wurinmu, mu mafarauta kuma mu mafaɗata irin na da.
Wanda suka gaje suka ga.
Kana ji?
Ina jin.
Masu wannan labarin ba su san wuyan ba, ko ba su Ko ba su ga dai an yi ba, ko ba a yi musu ba.
Ba a yi da su ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma wanda ya san wuya ya tafi ya bar ɗan uwan shi, ko kuma aka a saura aka samu kilomita 300 tsakaninka da gari, ga ɗan uwanka an mai rauni a kwance cikin jini, ba motar da zaka ɗauke shi, ba jakin da zai ɗauke shi, Kai ba a yi maka raunin ba, ko iya wannan kawai ya ishe ka.
ana tsaya La hawla wala Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla wala quwwata illa billah. Wato in mutum ya san wannan ba zai ce bai
Ai mutumin da ya san wahalan farauta ai ba zai so faɗa ba.
A ƙarshe sarki, wace alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Umar Naƙala?
Shi Umar Naƙala abokinmu ne, amininmu ne na kud da kud. Lokacin da ake harkas sosai da mu da su, muna ɗagawa manyanmu su ɗan Bature, su ɗan Asaban Dodo, suna ɗagawa ne muna sa ƙafa.
Kayya, duk inda suka ɗaga nan
ko ina ne, ko da me za a yi a zamanin da mu da sun Umar Naƙala dai ba za ka ce ka kore mu. Idan kuma su kura ɗan Asaban Dodo da su Bature suka ce ku karɓo wancan,
sai an karɓa.
Wannan wajibi ne.
Ni na ji kuna tsohon man da uba, na ji ka ce kai abokin Sarki Naƙala ne, kuma na ganka da hurhura. Ni ba na bai tsoho ba.
Ai
A ba na bai tsoho ba, kai kana ne maka tsohon man da uba.
Furfura halitta ne, ai furfura halitta ne. In muka kalli da Naƙala bai da aure, ni ma ban da shi.
Ana matasa.
Yanzu 'ya'yan shi nawa?
Haka.
Ni yanzu 'ya'yana nawa? Ko ba ka ba ne? Saboda haka wajibi ne yanzu, da mu ake ma faɗa, yanzu mu muke yi.
Gaskiya ne.
To idan ko ba mai hankali ba, me za mu yi? Yanzu da ka zo nan wurin duka, in ka kalli wannan dattijan, ka kalli waɗannan, su ne kawai sama da mu.
Gaskiya ne.
To duk inda ka shiga a harkan farauta dai, ai mun gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Mun ga arziki, mun ga tsiya.
Abu na ƙarshe sarki, kowa ya sani a gidan ɗan Asaban Dodo an san gida ne na magani, gida ne na naman daji. To ni dai naman dajin na yaye, amma magani ina so, ya za a yi?
To magani tun da kana so, ba zan baka a filin jarida ba. Amma zan baka Baka asiri.
To ga ka gaba ba na. To shi ke to ina godiya, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ji kan mai gida.
Abinda za mu ce, mafarautanmu na Najeriya gaba ɗaya, ba ƙasar Kano ko Katsina ko wani wuri ba, domin shi wannan sulhu ko ina he mun kai shi, ko ina he mun kai shi, ko ina sai mun kai shi, saboda yau shekara nawa ana yi kuma ba a taɓa samun matsala ba. Wanda suke ce ba su yarda ba, kaman ba su kai kwatan kwatan al'ummar mafarauta ba. Saboda haka mu muna kira a gare su waɗanda suke ce ba sulhu, su suna faɗe ne suna jin daɗi.
Amma ba su san wahala ba.
Amma ba su san wuya ba. Su faɗe suke suna jin daɗi. Tun da ba su san wuya ba, kar su bari ta same su.
La haula wala quwwata illa billah.
Kar su bari ta same su, domin ran da mai gaskiya ya ƙure mai ƙarya, ka san ba za ta yi kyau Ga madugunmu nan, mafarauci dai yanzu a ƙasar Zazzau, wannan shine madugunmu, Sarkin Dawa Ɗan Malam.
ba za ta yi kyau ba wallahi.
Kuma duk mutumin da ya ce bai son sulhu, to wannan shine wandon roba.
Daidai kugun kowa.
Daidai kugun duk mutumin da ya ce bai son sulhu. Domin ba ganin mu a rigar nan, in ya ce ku kamo wancan, ko da igwa ka tasa, wallahi za ka ga inda za a yi da mu.
Ba ku tsoron harsashi kenan.
To wannan kuma ai dai kaddara in ta samu.
To Allah kare. Madugu, za mu so mu san tare da wa muke.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode, mun gode. Kana magana da Sarkin Dawa Ɗan Malam.
Na Feleke.
Sarkin dawa, Sarkin Dawa Dan Malam Feleke, sunan nan shi ma kawo mun san shi tsohon sani, kuma mun kawo sunan cikin sanarwa ta bikin da aka yi na gidan Ado na ta sallah, sai dai kamar na ga ba a samu damar zuwa bane ko an zo ban dai ganka ba. To ba Sarkin Dawa Ado Feleke, gashi ana ganin Sarkin Dawa Dan Malam Feleke, gashi ana ganin an ce kuna cikin waɗanda suka asasa sulhu musamman a ɓangaren Zaria, kuma ina ji 'yan Zaria suna kirarin cewa wai in aka ce ba sulhu sai in ba ku nan. Ya aka karɓi wannan sulhu a ɓangaren naka na Zaria?
To alhamdulillah, mu abin da za mu yi ma Allah godiya, mu muna biyayya da manya. Duk abin da manyanmu suka kawo to mun ɗauke shi, in dai sun ce mu yi za mu yi. Kuma manyan yanzu sun ƙare. Kusan mu ne manya yanzu. Tunda ba su ɗan Asabe. Yanzu sai su Barau, su ya hadu guja. Sai ga su irin su ɗan kulisu na ƙala. Yanzu mu ne manyan. Haka Allah ya so. Saboda haka manyanmu sun ce mu yi sulhu. Mun kuma karɓa. Mu a yanzu ba mu da sauran wani abokin faɗa. Duk wanda ya ce ba sulhu yanzu ƙarya yake yi. Saboda ba mu ga abin da suka yi ba. Duk kuma wanda ya ce sulhu, in aka ce sulhu to zaman lafiya ne, wanda kuma ba son zaman lafiya za ta ƙare mushi.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka mu muke neman sulhu, wanda baya yi ya yi ƙoƙari Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi ya yi sulhu.
Amin saboda
Mu muna fatar duk wanda baya yi, muna ƙoƙarin ya dawo cikin musulunci ya karɓi sulhu. Saboda haka in ya yi ɗamara don mu ya kwance, in kuma ya ga zai yi ya ɗaura.
Sarki, abu na ƙarshe, wace alaƙa ke tsakaninka da Alhaji Umar Nakala?
Alhaji Umar Nakala abokina ne.
Sarki, kai ma sarki ku rawa da asiri. Wallahi wannan na da sauran sarki.
Abokina ne, dan uwana ne. Tun muna yan matasanmu muke faɗi tashi, duk daujin da za a da shi za mu. Saboda haka Sarki na Ƙala babban amini namu ne. Don haka tsakaninmu da shi sai Allah.
To sarki, muna godiya, Allah mai daga gida lafiya. Maganan magani, sarki.
Na'am.
Ka dai gani dai, da ka gani ka san dai ai sarki da buƙatar shi ko?
Daga ganin ka kana cin magani.
A'a sarki, ana dai buƙatar shi.
Kana neman
Ga ka ga sarki Aminu, sarki na Kala. Amin.